Wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon namu. Wannan bidiyon yau za mu yi magana ne akan application ɗin nan na VPN. Wasu da yawa ba su san ma'anar menene VPN ba. To shi bari mu shiga Play Store. Shi ma'anar VPN, VPN yana nufin Private Virtual Network. Kamar yanzu a Play Store VPN. Shi ana amfani da shi ne, wasu da yawa sun san sa ne don suna ba da kamar kyautar data haka. To amma dai shi VPN ba iya nan amfaninsa ya tsaya ba, saboda idan kamar a ce za ka ɗauki wani application a ƙasarka, sai a ce a ƙasarka ba a ba da damar ka ɗauke shi ba. To za ka iya zuwa ka je ka ɗauko application na VPN, sai ka yi connection da shi, ka canza duk ƙasar da kake so. To kana shiga wannan zai baka damar ka ɗauke shi. Wannan yana canza mutum location ne inda mutum yake. Kun gan su nan, ire-iren VPN suna da yawa. Ga nan kowane kala, kowanne ka ɗauka zai yi, kowanne ka ɗauka zai yi. Amma dai shi kuma sai magana akan wannan VPN ɗin. Wannan ga nan Stark VPN Reload. Ga nan wannan shi kullum suna ba da kyautar data ne, suna ba da MB 50 kullum idan kai connecting da shi. Ka gani an yi download ɗinsa sau miliyan 1 plus. Ka ga yanda yanzu tsarinsa da yake, sun ƙara yin updating ɗinsa ne a 2021. Ka gani, ka gani? In dai a Najeriya yake zai maka amfani wannan, ya kamata ka ɗauko shi. Sai kuma irin su wa'innan VPN ɗin, ka ga irin su, su ma duk wanda ka gani an yi downloading ɗinsa da yawa, to zai kasance mai amfani. Har wanda za ka gani ba a yi downloading ɗinsa bai kai wa'annan ba, shi ma yana da nashi amfanin. Haka VPN yana nufin Virtual Private Network. Ƙarshen bidiyon namu kenan. Da Allah in baka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kai like, kai share zuwa ga 'yan uwa saboda su ma su amfana. Mun gode.